Menene robot, ko kuma in ce sakago a Hausance? Sakago ko kuma robot wani irin na'ura ne wacce ake iya amfani da ita a masana'anta mabambanta. Za ka iya samun shi a masana'antar ƙirƙire-ƙirƙire na kiwon lafiya, kai har da 'yan sama jannati, wato space exploration. Tarihin sakago ko kuma in ce robot ya samo asali ne a ƙarni na 12, inda wani musulmi mai ƙirƙire-ƙirƙire mai suna Ismail Aljazari ya samar da ita a wannan lokacin. Hakan ya ba da gagarumin gudunmawa wajen yin ayyuka na yau da kullum. Aljazari ya ƙirƙiri sakago iri-iri, daga ciki akwai waɗanda suka fi shahara kamar sakago mai busa sarewa, sannan kuma akwai wani irin agogo wanda yake amfani da ruwa wanda yake ƙunshe da mutum mutumi. A zamanin yau, robot ko sakagai suna ta ƙara haɓaka da samun ikon aiwatar da abubuwa da kansu. Sonia ita ce robot ko sakaguwa ta farko a duniya wacce ta fara aiki da cikakkiyar ƙirƙirarriyar basira, wato artificial intelligence, ko kuma mu ce AI. Takan iya yin hira da mutane, gane fuskoki, har ma ta bayyana yanayin da muke ciki na farin ciki, baƙin ciki, tausayi da dai sauransu ta hanyar amfani da yanayin fuskar mutum, kamar dai yadda Bahaushe ya ce, labarin zuciya a tambayi fuska. Robot sun riga sun yi babban tasiri a cikin duniyarmu, kuma a 'yan shekaru masu zuwa za mu ci gaba da ganin yadda za su ci gaba da taka rawar gani a cikin rayuwarmu. Sukan taimaka mana wajen aiwatar da ayyuka da inganta shi da kuma gano sabbin iyakoki. Robotics fanni ne na wanda yake laƙantar ko kuma karatun ƙirƙirar robot. Wannan fanni ne da yake saurin haɓaka a duniyarmu na yau, kuma muna sa ran zai kawo sauyi sosai a cikin rayuwarmu. Daga taimakawa ayyukanmu na yau da kullum zuwa binciken abubuwan da ba a sani ba, robot ko sakagai sun shirya tsaf don taimaka mana wajen ayyukanmu na yau da kullum. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.